Update na Shatu ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda yake da sa hannu a fitan update din yarinyar nan, Allah ba zai bar sa ba. Yarinya karama kaman wannan, taya ma zaka fara tunanin sake bidiyon ta? Kuma an ce bidiyon ba ma guda biyu ba, ba guda uku ba, like part part ne, kala daban-daban. Ni dai hotuna ne na gani. Wallahi mutane, ku dinga jin tsoron Allah. Shatu, dama mun san ku yan TikTok, yan mata ne, yan iska ne, ta nan kuke samun kuɗin ku, but amma ban ga dalilin da yarinya za ta yi trust ɗinka ta je ta buɗe maka jikinta, like abin da za ku yi, den ka sake ka yi bidiyon ta, ko like ta yi trusting ɗinka ta yi bidiyo ta tura maka. Like ni kullum ina gaya muku, sometimes ba is not by speaking that fucking English da kuke yi. Like Shatu, duk da turancin da kike yi speaking, like ina kallon ki kamar wise, ke za ki je da hannunki ki recording video haka ki tura wa mutum? Like, who does that? Babanki ne shi yau ko babanki ne, wallahi za ki ji tsoron kada ya nuna wa kishiyar maman ku, balantanan wai saurayi da kuka haɗu da shi a street kawai ki je ki bidiyon jikinki ki tura masa. Amma kai kuma wanda ka fitar da bidiyon nan tsinanne ne, saboda baka yi tunani guda biyu ba. Yarinyar nan kwata-kwata bata wuce 20, 21 years old ba. Like ka zo ka yi ruining reputation na rayuwanta gaba ɗaya, ka yi damaging din life din Shatu, because at this point da ma a ce babbar mace ce irin su Munirat ka fitar da sauƙi, amma wannan yarinyar nan yanzu, how will she control herself? Ba kyau wani abubuwan da ake yi ba. In mutum ya yarda da kai ya baka amanansa, ka riƙe amana. Amma wallahi ka bar ganin harkan iskanci ne ka ce amananta, Allah sai ya kama ka.
Assalamu alaikum. Ni ce Shatu wanda ta yi magana ta wanda ta yi miyagun maganganu akan 'yan Hisban jihar Yobe. Ina bidiyon nan ne saboda in ba su haƙuri, su yi haƙuri su yafe mu akan bidiyon nan da na yi. Akan bidiyon nan da na yi. Kuma yana jan hankalin mutane masu tasowa da kar su kwaikwayi irin banzan halina. Ku yi haƙuri 'yan Hisba, ku yafe mu. In Allah ya yarda, insha Allah ba zan ƙara ba.
Haba mana, haba mana 'yan Hisba, me yasa za ku mana haka? Me yasa za ku mana haka? Mu muna fariya da cewa garinmu ba ruwan 'yan Hisba da rayuwar mu, za mu yi living life yacce ya kamata. Amma kawai muna cikin events, ana cikin events, dan Allah na Annabi kawai ku zo ku kama mutane ku dinga dukan su. Astaghfirullah, ada kun mana wani kafin event din, saboda event ɗin nan an yi wajen one week, da kun mana warning kafin nan. Amma din Allah dan Annabi, me wannan, me wannan? Fi sabilillah, ni ba farin ciki nake ba, bakin ciki nake, kuma a cikin fushi nake maganan nan. Gaskiya ba a kyauta wanda suka je ba, amma gaskiya laifin organizers ne, because like ya kamata ku je ku fara samun mene zan ce, samun mene, ku je ku fara tambaya kafin ku yi duk abin da ya kamata. Amma gaskiya Hisba, ku kyauta mana ba. Don Allah Hisba, ku yi haƙuri, ku tsaya a iya Kano da sauran garuruka. Don Allah ku yi haƙuri, don Allah.